Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, mana wa kowa fatan alkhairi a duk inda yake, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To ‘yan uwa, kamar yadda kuke ganin jadwali, wato wannan gayyata ce, ko kuma in ce goron gayyata ne wanda yake ƙarƙashin wannan sanarwa zuwa ga wanda yake amma fa jarumi, wanda aka san shi a matsayin gwarzo, ba wai matsoraci ba, lusari. Wato wannan goron gayyata ne zuwa ga Nasiru Ado Musa, wato ɗan Bauchi kenan, bisa wani zama da suka yi na rashin kunya a nan Bauchi, waɗanda suka ainihin wato assasa wannan zama, suka ainihin wato ƙirƙira shi domin tabbatar da ƙarairayi ya zuwa ga mujaddadin wannan al'umma, ala wa huwa sahibu tahlil, maulanmu a Sheikh الدكتور عبد الجبار حفظه الله ورعاه. To mun saurari karatunsu, ko kuma in ce mun saurari rashin kunyarsu daga farkon ta har ƙarshe, mun ji babu abu ɗaya na ilimi, duk gaba ɗaya ƙarya ce. To da haka muka miƙa wannan goron gayyata domin al'umma za ta shiga cikin ruɗani, domin kai ka yi karatu, kai Nasiru, ka watsawa mabiyanka da wasunsu, mu ma mun yi, mun tabbatar da ƙarya kake. To ya za mu tsamar da al'ummar Annabi daga cikin wato wannan ɗimuwa? To abin da za a yi mu taimaki addini shine a haɗu a tabbatar da gaskiya ko kuma ƙarya, a tabbatar da gaskiya mai gaskiya, haka nan a tabbatar da ƙarya mai ƙarya, domin al'umma su amfana. Amma hakan baya da fa'ida ga al'umma. So da haka kai mutum ne wanda yake kana shiga cikin majmu'at na muƙabaloli, sawa'un wato lokacin da ka samu dama kana leƙowa ko lokacin da ka samu dama ba. A taƙaice dai, na farko abin da nake yaƙini da shi, kana cikin gida mai suna Tijjaniya ko Shi'a ko Izala, ni ma ina ciki. Kana cikin gida mai suna Alhaqqu min Rabbik, ni ma ina ciki. Ire-iren waɗannan gidaje suna da yawa na muƙabala, wanda kuma kana fitarwa kuna tantaunawa da wasu waɗanda suke ba alfahari ba, ba su ma kai mu ba, ba alfahari ba, zan zana masu in hakan ta kama. Kana tantaunawa, kana muƙabala da waɗanda suke tsare kunmu ne, wasu ba su ma kai mu ba, ƙarƙashin mu suke. Amma ban san ya aka ba, duk lokacin da muka neme ka sai ka ɓace kamar ba a yi ka ba. Wanda ya tabbatar ba don Allah kake yi ba, kuma ƙarya kake ka ce ka huce mustawan mu, balle ka ce ko kai yara muke a gabanka, wannan ma ƙarya kake. To da haka idan har ɗa ne haifaffe kuma ɗan halak, ga goron gayyata, ka zo mu haɗu in ma a cikin Tijjaniya ko Shi'a ko Izala. To a wannan gida kowane ɓangare suna da shugaba. Kai balin ka shiga ciki babu ma Kadirawa da aka ba su ainihin wato admins ko abin da ya kama da haka, balle ma ka ce gidanmu ne. Gida ne waɗanda suke shugabancinsa wato a mutane guda uku ne. Na farko 'yan Shi'a, na biyu 'yan Tijjaniya, na uku 'yan Izala. Babu shugabancin Kadirawa a ciki ko mutum ɗaya. So da haka wannan gida ne wanda yake an riga an sani gida ne mai adalci. Ka fito in za ka iya bisa karatun da kai na ƙarshe, wanda dukkan shi gaba ɗaya mun ce ƙarya ne, kuma duniya ta gani, mun haska, ko kwance almajirai ko kwance yan uwa sun riga sun yi bayani, sun haska kamar yadda muka yi bayani, sun haska su kuma sun isar, har almajiranka ta kai ba sa iya magana a gaban almajiranmu ɗalibai. So da haka abin da zai fitar da kai kunya, ka zo a yi gaba da gaba a cikin Tijjaniya ko Shi'a ko Izala ko Alhaƙu min Rabbika ko Hubbu Ahli Baiti Rasulillah ko ire-irensu. Ka fito a yi gaba da gaba, a ba mu in awa 1 ce ko awa 2 ce, kai ko minti 30 ne, bokal ɗaya, ni ma in yi bokal ɗaya. Duk nukutar da na ce ƙarya ce, ka tabbatar in za ka iya. Duk nukutar da na yi magana a kanta na ce ƙarya kake, in za ka iya kwaci kanka. Mu kuma duk nukutar da kace ba gaskiya ba ce, ni ma zan kore in ce ƙarya kake. Idan kai haka, ka cika masoyin Annabi kuma mai son Addini ya ci gaba. Idan ku baka yi ba, ka zama lusari wanda ba addini bane a gabanka, hayaniya ce a gabanka. Da haka shege ka fasa, in ka amsa ka cika ɗan halak, idan baka amsa ba ka cika lusari wanda bai san abin da yake ba. Muna jiran haɗuwa in har don Allah kake yi. Wannan saƙo ne daga ɗalibinku mai suna wato Hassan Sunusi Abdulkadir, na kafa sani da Abu Rukayya. Don haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Muna jiranka. Salamu alaikum.